Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna like domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Wannan da kuke gani wani dogon bene ne mai hawa kusan 20 da ya rubuta akan ma'aikata da suke aikin gina shi a unguwar Ikoyi da ke birnin Lagos a Najeriya. Yanzu haka da muke magana da ku, sama da minti 40 da faduwar wannan bene, har yanzu babu ma'aikatan agaji, kuma an ce mutanen da suke ciki, ma'aikata da suke aikin ginin da shi kanshi dan kwangilan suna cikin wannan gini. Yanzu haka ba a ma jin ɗuriyarsu, kuma babu wani aikin agaji. Kana mutanen da suke ciki sama da 50 sun ƙunshi masu aikin gini da masu aikin latrisha da masu aikace-aikace daban-daban. Yanzu haka ga mutane nan, tarin mutane suna kallo su zuba ido, babu wani yunkurin aikin agaji domin ceto ma'aikatan da ke ƙarƙashin wannan gini. Kamar da yadda kuke gani, wannan dogon bene ne da ake ginawa a unguwar Ikoyi inda aka samu wannan haɗari. Ga sauran tagwayen benen da suke irinsa, su suna nan tsaye, amma shi wannan yanzu haka ya rubuta da mutane a ciki.
Labaran duniya na zuwa muku ne daga Gimbiya Arewa 24. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, kar ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna like domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Mun gode.